A ba kuna ji yanzu muna addu'a, idan mun yi sai mu ce Allah, abin da muke roƙonka a duniyar nan ka ba mutum a duniya kafin lahira ba? Ko ba haka bane? Don an ce innahu la yuhibbul mu'tadin, ana nufin kana cewa Allah ga lokacin da muke bukata. Shi dama cewa Allah kai mun kaza a daidai lokaci kaza, za a ga kaman abin a ɗan kwai rashin ladabi. Mun gane ai. Ya kake sawa Allah lokacin da zai maka? Mun fahimta. Rashin ladabi za a iya cewa a wurin, amma ba za a kira abin ta'addanci ba. Saboda an kira abin ta'addanci a mu'tadin, a mu'tadin yana nufin wanda suke ƙetare iyaka. To ƙetare iyaka a nan gurin kamar me Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi shine ka dinga yin wasu a cikin addu'a, ka roƙi abin da ka san Allah baya bayarwa. For example, yanzu kana kai Malam Abdulhakim ɗin nan, ka ce Allah ka sa in zama manzan Allah. Ta ina za ka fara? Ta ina zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Abin da ka san Allah kwata-kwata ba zai yi ba. Mun gane? Roƙon Allah abin da ka san Allah ba zai yi ba ƙetare iyaka ne. Wannan shi ɗaya kenan. Na biyu, a wajen addu'a shi ma ai za ka ji Allah ya ce a roƙe shi cikin ƙanƙan da kai. To ƙanƙan da kai, don ka ce wa Allah kaza nake so, Allah, Allah ina son kaza lokaci kaza, za a ce dai baka kyauta ba. Amma shi ma fa wannan ka gane idan ya alaƙantu da lokaci irin na awanni. Misali yanzu da muke cewa Allah ka ba mu abin da muke roƙonka tun a duniya. A duniya ka sa lokaci? A'a, babu matsala ko. Mun gane ai. Yawa akwai magabata da suka shiga gabanmu akan wannan magana. Eh, amma idan aka ce kana sa lokaci din sai ya zama illa, cewa Allah gobe nake so ka mun kaza, wannan dan uwanka kake gayawa. Wannan shi ne Allah ya kiyaye mu. Wallahu a'lam. Amin. Na'am. An mun gama. Malam Dadi, nan ka ta farka.